Ranar 8 ga wata sannan zaka tafi aikin haji. 8 ga wata rannan ne zaka tafi aikin haji. Zaka ɗauki ihrami irin yadda muka faɗa a siffar farko. Ka yi wanka, ka sanya turare a jikin, ka sanya a jikin ihramin ka, dama suna wankakkun su. In ka ɗaura su a jikinka, sannan sai ka kulla niyyar aikin haji. Labbaik Allahumma hajjan ko hijjatan, sai ka ci gaba da talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik ilahal haqq, labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadid, labbaik wa sa'daik, wal khairu bi yadayk, war raghba'u ilayka wal amal. Ko ka hada duka, ko ka zaɓi ɗaya ka yi, ko ka yi wannan in an jima ka yi wannan. Daga masaukinka, daga ɗakinka za ka fara wannan, daga masaukinka za ka fara wannan ka fito ka tafi. In ka fara daga ɗaki yayi, ka zo tsakar gida yayi, in baka fara ba har sai da ka zo ka hawa mota ka yi, duk yayi. An gane ku? Wannan rana ta 8 ga wata za a tafi Mina. Abinda ake so azhar ta riske ka a can. Ka yi azhar, dama ƙasar za ku yi, kai da limami. Ku yi la'asar, ƙasar za ku yi, magariba ba a taƙaice ta dama. Ku yi isha'i ƙasar, asubahi yadda take. Gari ya waye, washe gari nawa ga wata kenan? 9 ga wata. To rannan ne ranan Arfa. Za ka tashi daga Mina, kuɗin na ƴaƴanka, kayanka a tafi Arfa. Ana ta talbiya a hanya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka ga dama bayan talbiya kuma sai kai hailala. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labbaik Allahumma labbaik. Ana sirkawa da juna. Za ku wuce iyakar Muzdalifa, kun wuce Mina, kun wuce Muzdalifa, kun za ku je wurin da ake kira Urana. To a nan gurin ne inda da ne babu cinkoso lokacin manzon Allah, manzon Allah ya dan yada zango a wajen har sai da rana ta yi zawali. Da rana ta yi zawali sannan ya ci gaba ya je wurin da ake kira Namira, dab da shiga filin Arafa. A nan gurin ya haɗa azhar da la'asar, sai da aka yi huɗuba, sannan aka sallaci azhar raka'a biyu, aka tashi aka yi iqama kuma aka sallaci la'asar raka'a biyu, sannan aka shiga Arfa. To amma yanzu cunkoso ba zai iya tsare mutane a wannan wurin. Tsayawa a wurin mustahabi. In kai ka iya tsayawa kai ɗaya shi kenan, in baka iya tsayawa ba kai tafiyar ka kawai. Saboda cunkoson mutane ya yawa, sun mutum wajen miliyan 2, miliyan 3 ko sama da haka, ya za a iya, zai wahala ka iya sarrafa to ka ce su tsaya a nan gaba ɗaya, ai sai a mutu da yawa. Da haka waɗansu za ka samu tun 10 ma suna Arfa. To amma dai lokacin da ake kira na tsayawan Arfa baya farawa sai bayan rana ta yi zawali an yi azhar da la'asar. Ko kai kaɗai za ka yi sallah, ana son ka yi jam'i a wannan rana, jam'in da ake kira jam'u taqdim. Ka jawo la'asar ka sallaci ta lokacin azhar. Azhar raka'a biyu ka yi sallama, sannan ka tashi ka yi la'asar raka'a biyu, kowace da iƙamarta. To idan an gama wannan, to shikenan sai a shiga Arfa. Arfa kuwa ba dutsen ba ne Arfa. Da yawa mutane sukan kiran wannan dutsen shine Arfa. A'a, filin shine ake kira Arfa. Shi wannan dutsen da ke tsakiya ya shahara da suna Jabalur Rahama, haka sunansa yake. Amma ba wai shi dutsen shine Arafa din ba, filin wurin shine Arafa. An gane ku? Shi yasa shari'a bata shar'anta ma baka hau dutsen. Cewa ma sai ka hau dutsen biɗa ne, baya cikin addini. Da manzon Allah je bai hau dutsen ba. Ya tsaya a wani kwazazzabo dama da dutsen ya fuskanto Ka'aba. Yana kan raƙuminsa ko dabbar da yake haye, ce wa qaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif. Manzo Allah ce ni kan na tsaya a nan, duk inda kuka tsaya a filin Arfa ɗin nan wurin tsayawa ne ya. Kuma da aka ce tsayuwa, kar ka ɗauka ana son ka tsaya a tsaye kam. A'a, in ka ga dama ka tsaya, in ka gaji ka zauna, in ka ga dama ka kishin gida, in ka ga dama a tsugune, duk a halin da ka tsaya yayi. Ko da mara lafiya.
Da baya da lafiya, idan aka tattara shi aka tafi da shi aka je aka kwantar da shi har lokacin tasowa aka taso, sunan shi ya tsaya wa Arfa. Ina fata an fahimta. Ko da aka je tsananin ciwo ya masa yawa aka masa allurar barci yayi shara da barci har aka taso, ya yi Arfa. Baka da daman ka ce bai Arfa ba. Abinda ake so mutum ya yawaita zikirin Allah. Manzo Allah ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafificiyar addu'a addu'ar ranar Arfa. Abinda yake nufi a nan du'a bi ma'anar ibada. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafificin abin da na faɗa ni da annabawa da suke kafina shine kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace shine mafificin abin da ya faɗa a wannan ranar, mafificin abin da ya faɗa shi da annabawa da suke kafin sa. To da haka wannan shi ya kamata mutum ya toye mai kawa. In yayi wannan yayi wannan ya gaji, yayi karatun Alqur'ani. In yayi wannan yayi wannan, yayi wani zikirin, yayi wani zikirin. Duk dai zikirin mafi kyau dai ka zaɓi wani zikiri da ka tabbatar ya inganta daga bakin manzon Allah. Dan ka san in ya inganta daga bakin manzon Allah to ba kuskure ce. Amma duk zikiri ko addu'ar da wani malami ne ya baka ya iya yin kuskure, ko wajen nahau ko ƙarancin ilimi na iya sa ya muna ladabi ga Ubangiji wajen ya yabe ke faɗa abin da ba a yaban Allah da shi. Amma in ya fito daga bakin manzon Allah ka tabbatar babu wani kaufi, dan manzon Allah shine a'lamun nas billahi, shi yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa sanin yadda yawa Allah ladabi, yadda ake girmama Allah, yadda za a yi wa Allah fadanci a roke shi duka, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da rana ta yi la'asar, waɗansu malamai suka ce to suka yi waita istighfari a wannan lokaci, musamman kuma sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'ت a'udhu bika min sharri ma sana'ت abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ka yawaita istighfar. Daidai wannan lokacin ne Ubangiji ta'ala ke wa mala'ikunsa taƙama da mutanen Arfa. Yana cewa ku duba bayina ga sunan a tauni shu'ufan gubra, sun zo mun shu'ufan kan su zo a hargitse, ko samun sukunin a taje gashi ba yi ba, ga kura a cikin su gubra da datti da kura a tattare da su. Ba bambanci tsakanin mai sarauta da wanda ba mai sarauta ba, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, kowa na cikin tufafi bai ɗaya. Wannan na tunawa mutane tsayuwa a gaban Allah yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Kowa harin sa gafaran Ubangiji, yafewar Ubangiji, rahama ta sadakin kansa. Sai ka roki duk bukatunka a wannan fili kafin a bar wajen. Idan ka tabbatar rana ta faɗi, sai ka gangara, sai a tafi Muzdalifa. Lokacin da za a tafi Muzdalifa, manzon Allah na cewa mutane alaikum bisakina, a tafi a hankali a natsi, kar a yi ganganci da mota, in ma a ƙasa ne kar a yi cinkoso, kar a yi kaza, a tafi a hankali, kar a yi turere ne har a zo Muzdalifa. Idan an zo Muzdalifa, a nan wurin ne ake so ka haɗa magariba da isha'i jam'u ta'khir, domin da ka haɗa azhar da la'asar jam'u taqdim. La'asar ka ja ta lokacin azhar, to yanzu magariba ce zaka jinkinta zuwa lokacin mai isha'i. Dai idan ka taho kan kafin ma ka zo Muzdalifa kan ai isha'i ta yi. Ballantana a aikin haji yanzu kan wani lokacin akwai waɗanda ba sa samun dama saboda gosulo su zo Muzdalifa ma har sai tsakiyar dare. To in kaga lokaci dare zai raba tsakiya baka yi isha'i ba, ai sai kamar ka hada su ko akan hanya ta kama dan tunda baka samu daman zuwa babu yadda ka iya, saboda gosulo ya turke ka. Akwai wata shekarar da waɗansu ma ba su zo Muzdalifa ba sai da gari ya waye saboda cunkoson motoci. To amma hukumomin ƙasar Saudiya Allah saka musu da alheri, duk shekara in zaka je aikin haji ka tambayi wanda ya taba zuwa aikin haji tun daga 1981 zuwa bana shekarar da ta wuce ta 2000 ɗin nan, ba shekarar da mutum zai je bai ga waɗansu canje-canje ba, ko ƙarin tituna, ko ƙarin yanayin gidaje, ko inda da ba hanya an yi hanya, ko inda da wani dutse yake ga dutse an fashe shi, ko kuma idan an ga yawa mutane banga-banga a huda ta tsake shi a yi kwalta a wuce, yayi ta zaman sa yadda yake. Shine sai mutanen mu je su gano sai kaga su suna amfani da kuɗin su, ko me hada ku yi amfani da naku kuɗin sai ku sassa shi.
Kar ku manta kwana a Muzdalifa wajibi ne, dole ne ga mai aikin haji. Waɗansu malaman ma suka sa shi rukuni cikin rukunan aikin haji. Yan zahiriya suka ce rukuni ne, sai Ibn Hazm. An gane ko? Wajibi ne daga cikin wajiban aikin haji mutum sai ya kwana a Muzdalifa. Amma an yi uzuri, an yi hanzari ga mata da tsofaffi. Mata da tsofaffi idan dare ya raba tsakiya sai su tashi su tafi su je su kwana a Mina, dan washe gari da safe bayan rana ta fito su je su yi jifa cikin kwanciyar hankali. Mata da tsofaffi da dukkan wani mai uzuri. In kana cikin jami'an tsaro yayi, in kuma kana cikin ayarin mata kai ne shugaban su, ka je ga matarka, ga mahaifiyarka, ga kuma wata matar ma, ga kuma wani abin nan, kai ne shugaban matan, ka ga nan gurin kai ma hukuncin ka ya kama su. Hukuncin su ya kama su. Saboda haka sai in dare ya raba su kenan sai ku tashi ku tafi, ku je ku kwana a Mina. Amma duk wanda ba mace ba, ba kuma tsoho ba, kawai maji ƙarfi, babu wani uzuri, sai ya kwana a Mina. Sai ya kwana a Muzdalifa. Idan ka kwana a Muzdalifa, ka yi barcin ka yadda kake so har sai ka tabbatar alfajir ya keto. Da alfajir ya keto ka tashi, ka yi sallar asubahi akan kari. Daga nan sai ka fuskanci Ka'aba, kana mai ambatan Allah, kana mai istighfari, kana roƙon gafaran Ubangiji. Ubangiji ta ala ce fa iza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Yayin da ku gangaro daga Arfa, sai ku zo ku ambaci Allah a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Wadansu kusa da babban masallacin Muzdalifa shine mash'ar al-haram. Waɗansu malaman suka ce a ai al-mash'ar al-haram shine duka filin Muzdalifa din, duk garin Muzdalifa, ƙauyen Muzdalifa gaba ɗayan ta mash'ar al-haram. Istawa manzon Allah da ya zo wacan ya ce waqaftuha huna wa jam'un kulluha mawqif. Jam'un suna da daga cikin sunayen Muzdalifa. Manzon Allah ce na zauna a nan, na tsaya a nan. Muzdalifa duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne. Zaka fuskanci Ka'aba kana abin nan. Fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wato kaga zaka yi zikiri dan ya ce fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, sannan ya ce kuma wastaghfiru, wato wastaghfirullah, ku ambaci kuma ku yi istighfari. Zikiri da istighfari ake a wurin. Manzo Allah ya tsaya nan yana zikirin Allah, yana istighfari hatta asfara jiddan, har sai da gari yayi sha saura kiris gari ya gama wayewa gaba ɗaya. Sannan manzo Allah ya daina, ya addu'a, sai ya taho wasa kuma Mina. Lokacin za ka gangaro Mina ka taho, za ku bi ta wurin da ake kira Wadi Muhassir, inda aka halakar da Ashabul Fil. Ana son idan mutum ya zo wurin, in dai ba gosulo ba ne ba, kai maza ka wuce da sauri. Amma kila wani ma bai sani ba, barci ba zai a wajen, tunda ba kowa ne zai tantance waɗannan wuraren ba. To amma duk inda mutum ya iya karatu, kaga amfanin ilimi. In mutum ya iya karatu zai ta gani a rubuce. Za a rubuta da turanci, za a rubuta da larabci. A wani wurin ma bayan sun rubuta da turanci da larabci sai su rubuta da Faransanci. A wani wurin ma su hada da yaren Pakistan. Akwai wurin ma da har da Hausa ma suna rubuta. Ina fata an fahimta. Suna lura da adadin musulmai, yarukan da musulmai suka fi yawa a ciki, wanda kuma an san suna zuwa aikin haji, sai ga an rubuta da yaran su. Ina fata an fahimta. To saboda haka ga amfanin karatu kenan. Lalle ya kamata mutum ya yaki jahilci, ya iya karatu da rubutu ta kowane irin harshe. Dan in dai kana da ilimi to ba za ka zama bako a gari ba. In ko mutum ba da ilimi dole ya zama bako.